Bismillahir Rahmanir Rahim. Bakar rana kashi na 7. Bayan sallar asuba bata kwanta ba. Ta ɗauki ne da neman haƙuri mai kyawu take nema ga Ubangijin da ya yi mata ni'imar rayuwa mai cike da ƙalubale. Don ta riga ta san cewa abin da ta gani wata ta fi ta ganin shi. Tana haka Abba ya shigo ya ce, jiya amman ku ta ce kina jin jiki ko? Kai ta ɗaga alamar i. Nisa ya ce, ga alama kina jin yunwa, kin ci abinci kuwa? A'a, ta faɗa. Ya ɗora da cewa, kin sha maganin da na bata ta baki? Shiru ta alamar da magana, sai da ya dube ta ce, bata baki ba ko? Kai ta girgiza alamar i. Miƙewa ya da alamar fushi ya fita cikin tsawa. Ya ce, na lura baki da imani Rabi. Ba ni da imani? I, baki da shi. Yanzu yarinya ba lafiya an kawo maganinta, ki riƙe kuma har da dawowa ki ce kin bata gwanin tausayi. Kin hana ta abinci, wace hujja kika tanada a ranar da babu ƙarya a cikinta? Ko kin manta Allah yana kallon ki? Tsaki ta ja mai sauti tare da cewa, ni na zata wani zancen kirki ne wallahi. Ta yi gaba. Abin karyawa ya ɗiba ya kai mata, kana ya ce, Jalila ki daina kuka, na yi imani wannan ƙaddara ce. Ba na cikin iyayen da ke hantarar 'ya'yansu akan ƙaddararsu, sai dai na taya su kuka da baƙin cikin abin da zai zo ya dawo. Na sani duniya akwai mutane da yawa masu son canza mummunar ƙaddararsu, amma wannan zanannen rubutu ne daga alƙalamin alƙalin kowa. Zan so ki manta da abubuwan da suka faru, kin ji? Cikin rishin kuka ta ce, na yi tawakkali kuma ba ƙaddara ta nake wa kuka ba. Lumshe idon sai ya yi kana ya ce, Allah ya sassauta mana. Ya fita. Bayan kwana 3 Munawwar ne zaune gaban Abba, ya lamo kamar mutumin kirki. Daga bisani ya ce, Abba, har yanzu ba wani labari akan Dauda ne? Kuma binciken da na ƙara samu an ce tun tana shekara 10 ya kau da budurcinta. Ɗagowa ya tare da cewa, Munawwar, na tsaye da binciken kowa, ya rage naka tawakkalin zama da ita ko rabuwa, ba zan shiga haƙƙinka ba a wannan karon ba. Sai nake gani kamar tursasawar da na yi ne Allah ya yi min wa'azi don ya zama izina a gare ni. Shiru ya sannan ya ce, zan yi shawara abin da ya dace Abba, kuma ka rage damuwa, ka sanya a ranka haka Allah ya so. Gaskiya ne Munawwar, Allah ya yi muku albarka. Amin, ya faɗa tare da fita. Jalila kam kullum gwara jiya da yau ta feƙe ta yi fari mara ma'ana, ƙasan jikinta duk sun bayyana. Tana duƙe tana shara, Munawwar ya shigo. Bata ji motsinsa ba bare ta tsaye da ji kawai ta yi an danna mata dum-dum a baya, sai da ta ga wani duhu ta dunƙule gefe ɗaya. Mararta ta wani juyawa da azababben ciwo, kankace mai jini ya sako zuwa ƙafafunta. Wurgi ya ƙara yi da ita ya wuce abinsa. Tsawon awa 3 tana jin tamkar bayanta da mararta da farjinta za su cire ba tare da kowa ya san tana gurin ba. Can Allah ya kaɗo Abba a rikice ya ƙwallawa Rabi kira tare da runguma ta jikinsa. Bai jira fitowarta ba ya sanya Jalila mota da kansa ya tuka zuwa asibitin ƙwararru da ke jihar Sokoto. Cikin gaggawa suka amshe ta aka fara bata taimakon gaggawa. Cikin tausayi Allah an ceto ta cikin jikinta da ke barazanar zubewa ta hanyar amfani da hanyoyi daban-daban. Kana suka nemi ganin Abba suka shaida masa gaskiya yarinyar nan na da buƙatar hutu da abinci mai kyau, kuma in ba haka ba ba za a iya rasa ta daga ita har abin da ke cikinta. Hawaye ya ji ba shiri ya share tare da cewa, insha Allah zan yi bakin ƙoƙarina. Ya miƙe ya tafi. Kwananta 3 hospital Abba da Ahmad ke jinyarta, amma ko leƙe bata zo ba. Abinci ma na siyarwa suke ci. Jalila kuma sai an yi da ƙyar take kurɓan madara. Ba ta son motsin mutane, ta fi son shiru. Bayan wasu kwanaki aka bata sallama suka koma gida. Amma bata san da zancen cikin Jalila ba, sai yanzu da Abba ke kowar mata bayanin dole Jalila ta huta. Hankalinta ya mugun tashi yayin da ta rinƙa zargin kanta da sakaci. Kana ta miƙe ta ce, Allah ya sawwaƙa. Abba maganin Jalila ya nuna mata tare da cewa duk abin da take buƙata ta sanar mashi. Ita kuma Amma na shiga ta kira ɗanta ta ce, ya san da zancen cikin Jalila? Murya dashe ya ce, na sani Amma, bugun da na mata na tabbatar ya zube. Bai zube ba Munawwar. Amma kamar ya bai zube ba bayan na ga jini na shawagi a ƙafafuwanta? Nisa ta ce, ka kwantar da hankalinka, in sun san wata ba su san wata ba. Zan yi komai don ganin na juya hankalin mutane, ko da kai da ɗan ba ku da bambanci. Ye amma na shi yasa nake bala'in son ki. Suka katse layin. Haka rayuwa ta ci gaba kwanaki 18 kenan babu wata hantara tsakanin Amma da Jalila, sai dai da Jalila takan ji a jikinta akwai wani al'amari da Amma ke shiryawa. Wani lokacin ta kawar da zancen da isti'aza. Haka rayuwa ta ci gaba. Cikin Jalila ya kai wata 4 kenan. Ta samu ta fara cika irin ta masu ciki juna biyu. Duk abin da ta so shi Abba da Ahmad ke mata, sai dai Amma da Munawwar kallon kar ta san kar suke masu. Yau ta kasance Lahadi, kowa ya shiga bacci. Dan sulusin salin dare ya tsala, Jalila na kwance da kayan baccinta, bata yane jikinta ba saboda ni'imar zafi da Allah ya saukar cikin yanayin bacci. Ta dinga jin kamar ana soka mata wani abu daga bayanta. Firgit ta miƙe zaune, sai ta ga na.
Nasi ne mai gadin Abba, wasu ruwa na fitar masa ga penis. Rintsa ido ta yi tare da ƙwalla ihu. Cikin azama ya dafe mata baki yana neman yi mata rumfa daga sama. Muryar Amma ta dinga tashi daga "Wayyo kwarto, wayyo kwarto." Abba da gudu ya zo yana ina, tana nuna ɗakin Jalila. Dattijo jikinsa na rawa ya afka kawai Nasi. Nasi ya ƙwalla ihu yana cewa, "Wallahi Abba, ita ke gayyato ni, ba ni nake kawo kaina ba." Bakin ciki da tashin hankali sun fi ƙarfin barin Abba da numfashi. Zu ya rafke ƙasa somamme. Aka kira su Ahmad da Munawwar cikin daren. Jalila ta haɗe da bango, kuka kawai take rerawa. Ta rasa da wanne za ta ji. Shi ko Ahmad jibgar Nasi yake yana neman tasge penis ɗin shi. Can kuma Abba ya farka ya rasa me zai ce saboda baƙin ciki. Amma kuka take yi mai ban tausayi. Kowa ya kasa gane me zai ce wa Jalila don yau Allah ya toni asirinta. Ahmad cikin rishin kuka ya ce, "Jalila, kin ban mamaki. Da ban gani da idona ba, ba zan yarda ba." Muryar tana rawa ta ce sosai. Ta ce, "Wallahi Ahmad, ban taɓa aikata zina ba, ban san daɗin namiji ba bare na yi marmarin haɗuwa da shi." "Ƙarya kike yi, fasika," Munawwar ya jefo maganar. Abba kuma ba zai juri kalamanta ba don yadda yake ji kamar ya soke ta ta mutu kowa ya huta. Ahmad shiru ya kana cikin murya kuka ya ce, "Jalila, kin yaudari kanki." Ta ce cikin wata murya, "Ahmad, kai ma ka yarda na aikata zina? Bayan ji nake in na rasa shaidar kowa ba zan rasa taka ba. Ahmad, kar ka zarge ni dan Allah." Sai kuka ya ƙwace mata. Ɗagowa ya ce, "Jalila, yake kallon kowa ba gidaje, ko kina so ki ce idanuwan mu ƙarya suka nuna mana?" Sai da ta ja majina ta ce cikin shashsheka, "Ahmad, gaskiya suka nuna muku, amma Allah shaida ne ban taɓa abin da zuciyoyinku suka yi amanna ba. Ta asali ma jinsa kawai na yi a bayana." Ɗagowa ya yi suka haɗa ido, jijiyoyin kansa sun fito raɗa-raɗa. Ya ce, "Me yasa baki ƙaryata shi ba lokacin da yake kirarin ke kika gayyato shi, sai yanzu da baya nan?" Sadda kanta ƙasa ta ƙara yi, hawaye na ɗiga kan bisa tiles, ta ce, "Duka hankalina ya bar gangar jikina lokacin da yake maganar." Cikin rashin yadda ya ce, "Yanzu kina so ki ce da ni hankalin ya dawo?" Ɗagowa ce suka haɗa ido ita ce, "Ahmad, Allah zai bayyana gaskiya. Ban san me zan ce ka yarda da ni ba don ba ni da ƙwarin gwiwa ko hajja da zan killace kaina, sai dai na sani wannan guntun zama ne, wata rana za mu haɗu gaban Allah lokacin da baki baya magana, don na imani wata shari'a sai a lahira." Hawaye ji sun kuɓuce masa, a jikinsa ya yi sanyi lau, ya ce, "Haka ne, wata shari'a sai gaban alƙalin da ke zartar da hukunci kan gaskiya. Kuma na maki alƙawari zan bi sawun Nasi don ganin an goge miki wannan baƙin fenti." Hawaye cike da idonta tana riritawa kar su zubo, ta ce, "Ahmad, ka yarda ban aikata ba, ko har yanzu kana kan bakarka?" Hannu ya sa ya share hawayensa ya ce, "Na yarda baki aikata ba, Jalila." Ya miƙe ya fita. Haka dare mai baƙi da gumurzun ɗaci ya shige wa mutane uku, Jalila, Ahmad da Abba. Ba wanda ya sake komawa bacci yayin da buƙatar Amma da Munawwar ta biya. Bayan wayewar gari Jalila kwance kawai take, bata san me ke mata daɗi ba. Zahiri ba ta iya bambanta fari da baƙi, amma kuma Abba kuma ya kasa kai ko ruwa bakinsa sai hawaye da ke zubo mashi akai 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 yana sharewa tare da maimaita la haula wala quwwata illa billah. Haka ma Ahmad neman mafita da sassauci yake nema mata ga mai juyar da ƙunci zuwa farin ciki. Amma kuma ta ba da maƙudan kuɗi ga Nasi don ya biya mata buƙatar ta, ta ƙara jaddadawa Munawwar lallai a kai shi hospital don jiya ya sha duka. Haka rayuwa ta ci gaba, ba wani sassauci sai ga Allah. Jalila komai ya jagule mata, ba ta samun wanda za ta gaya wa magana sai zuciyarta. Ahmad ma Abba ya tsaida hulɗarsa da Jalila, shi a ganinsa horanta yake don ya yi imani in ya kore ta duniya za ta zarge shi da rashin adalci, duk da cewa ba su san baƙin tabon da ta yi wa zuciyarsa ba. Lokaci ya ja kwanci tashi asarar mai begen duniya. Cikin Jalila ya kai watanni 6. Ba ta fita awon ciki bare a gane cikin na cikin ƙoshin lafiya ko a'a. Halayen da take ciki sai godiyar Ubangiji Allah dan kamar ta fara zaucewa. Yau Juma'a tana zaune ta haɗiye kai da gwiwa kamar yadda ta saba. Cikin ga yayi tsini gwanin ban tausayi. Sai ga Ahmad ya shigo, kallonsa kawai ta saki murmushi amma bata yi masa magana ba. Ransa ya sosu matuƙa da ya ga yadda Jalila ta canza halitta. Da ƙyar ya ƙarato murmushi ya aza fuskarsa ya ce, "Yau Jalila ba gaisuwa?" Shiru, bata ce komai ba sai ido ta gwale mashi. Nisa ya kawar da zancen da cewa, "Kina zuwa ANC kuwa?" Nan ma dai kam shiru. Idanuwa ya zuba mata cikin tsantsar kulawa ya ce, "Jalila, fushi kike yi da amininki?" Ya ƙara shi maganar mai farautar kuka. Nan ma dai babu motsi. Da ya gaji da magiya sai tashi ya tafiyarsa da saka abubuwa biyu a ransa: fushi take yi ko dai ta fara taɓuwa. Da haka ya kai gurin da Abba ke zaune, fuskarsa babu haske. Ya ce, "Wai Abba, Jalila na zuwa ANC kuwa?" Kai ya girgiza alamar a'a.
Ahmad kamar zai ihu ya ce, "Abba, ya kamata ta je, ba mu sanya abin zai zo ba." Cike da kulawa ya ce, "Ahmad, in na kauce ka rinka tunasar da ni, ƙwaƙwalwata ba ta gane komi, ni har na manta da wani awon ciki, sai ka zo ka je da ita gobe." Cikin girmamawa da jin tausayin Abba ya ce, "Tom, Allah ya ƙara gabaci." Kana ya tafi. Haka kuwa aka yi. Bayan wayewar gari da sassafe ya zo ya tafi da Jalila. Tafi suke yana ta zabga tambayoyi, amma iyakar ta ido ko kuma murmushi. Babu dai magana har suka isa hospital. Sun yi faɗa sosai kafin suka amshe ta, kuma da yawa sun tausaya mata. Ga ƙarancin shekaru, ga jaza'in duniya, da ka dube ta ka san sun zauna. Hoton cikin aka ɗauka, wanda result da aka samu ya bada 'yan biyu ne a cikinta, kuma ƙafafuwansu ne ƙasa maimakon kanunsu. Sannan infection ya mata yawa, dole akwai buƙatar saka mata hannu a rage wannan ƙazantar. Haka kuwa aka yi. Dr. Rukayya ce ta umarce ta da shiga wani sitaccen ɗaki, ba musu ta shiga. Bayan ta shiga ta ce ta hau gado, nan ma dai ba musu. Kana ta janye zaninta tare da shaida mata za ta sa mata hannu ta ɗan ware ƙafafuwanta. Haka kuwa Jalila ta Rukayya sai da ta ji ciwo a ranta ganin inda take son sa hannunta yayi siranta da yawa, amma ya ta iya, wani ciwo ke fidda wani. Ta tosa hannunta, amma Jalila ko uhum, saboda tawakkali sai da ta ji azabar ciwo sannan ta cije leɓe ta ce, "Wash." Haka Rukayya ta yi ƙoƙarin rage mata ƙazantar, daga bisani ta ce ta tashi ta an ƙare. Tare da taimaka mata ta sauko ƙasa, idanuwanta sun canza alamar ta ji zafi. Cikin tausayawa rayuwa ta ce, "Sannu kin ji Jalila?" Kai ta ɗaga alamar amsawa. Har suka fito waje, magunguna ƙarin jini da kuzari da cin abinci aka rubuta mata da wasu shawarwari. Kana suka kira Ahmad suka bashi shawara, suka ce bayan sati 2 a dawo da ita. Tun cikin hospital ya tsaya ya siya mata magani, suka ɗau hanya zuwa gida. Har sun kusa kaiwa ya yi fakin gefen titi, ya tsare ta da ido ya ce, "Jalila, shirin nan naki da ɗagan hankali yake. Me yasa kike ƙyamar yi min magana? Ko kuma kina ganin ina cikin masu bada gudunmawa wurin?" Bai isa faɗa ba, ya ga hawaye sun wanke mata fuska, bakinta na rawa ta ce, "Ahmad, ban taɓa zargin kowa ba akan rayuwata, sai dai tsoron kaina nake da kaina, dan gani nake babu alkhairi tare da ni. Ƙaddara ta shafar duk wanda na raɓa take yi, tana sa musu yawan shekaru zub da hawaye." Sai da ta nisa ta ci gaba da cewa, "Kai ma da zaka bi nawa kai nesa da ni, har lokacin da abu biyar da nake wa kaina wasu za su min sai ka yo kusa da ni, domin kullum lokacin nake jira, na san zai zo. Labari na ya zama tarihi ga masu yawaita ma ƙaddarar su kuka." Shiru yana sauraron ta har ta ƙare, kana ya ce, "Ke alkhairi ce Jalila, kar ki yi magana akan gaibu, kar tsananin rayuwa ya sanya ki cire rai ga rahamar Ubangiji, ki fawwalawa masu masa lamuranki, wata rana za ki yi murmushi mai sauti." Hawaye ta share tare da cewa, "Ahmad kenan, ni na san me nake gani, ka dai taya da addu'a Ubangiji ya tsare imani na, na mutu kan musulunci. Ina kan yi Jalila, Allah ya kawo ɗauki." Ya tada mota suka isa gida, kana ya bata maganinta tare da yi mata fatan samun sauƙi. Tunda ta shiga ta killace kanta kamar yadda ta saba. Gefen Munawar kuma soyayya shi da Kairat ba a cewa komai, sun shagalta fiye da yadda ɗan adam ke tsammani, sai dai wata badakala da Zuli ke shiryawa saboda ta ɗau alwashi a ranta ba za ta bari kowa ya mallaki Kairat ba sai ita. Ta ƙara nanata ɗaukar alƙawarin shaidawa duniya cewa su 'yan ta'addar Allah ne ta hanyar auren Kairat, duk da cewa auren mace da mace ya zama ruwan dare da ma duniya. Haka dai ɓangarorin suka ci gaba da tafiya. Yau Laraba Jalila ta tashi da zubar wani irin farin ruwa a farjinta da ciwon baya mai tsanani, bata san wa za ta shaidawa ba ya tallafe ta ba. Abu wasa wasa har ta kai bata iya motsin kirki, ciwo take ji babu sauƙi, gumi duk inda take daga shi fita yake yi, ta yi jagab, idanuwanta sun fito sosai har dare ya tsala. Ta kwana haka, ta ƙara wuni haka, ba ci ba sha, ga zafin naƙuda. Can gurin magrib Allah ya biyo da Abba sama sama ya jiyo nishinta da azama ya faɗa ya faɗa tausayi da wahala take fama da shi, tana sa hannu tana bugo bango, ya sa shi zub da hawaye ba shiri. Sannan ya kira Ahmad da Amma suka zo su zo su kai ta hospital. But ƙarfin hali irin na Amma ta ce ai su bari a gani zuwa anjima dan haihuwar ta zo ta yi kusa da farko. Abba bai amince ba, sai ta sa kisisina irin ta mata, wai da can da nan duka ɗaya ne, tana ma jin ƙamshin haihuwa, a jira dai a gani har in bata haihu ba. Jin Abba bai ce komai ba, Ahmad ya ce, "Haka ne Amma Abba, mu jira mu ga hukuncin Allah, kuma ko ba komai ta fi mu sanin me ake nufi." Duba Ahmad kawai Abba ya cikin tsanaki, kana ce, "Ba wai na ki bin shawarar ta bane ba ko kuma rashin jiran hukuncin Allah. Yarinyar nan karama ce kuma ita kaɗai ta san me take ji. Mu je gun masana tun da buƙatar hakan ta taso." Nisa ya ce, "Tom Abba, bara na ɗauko mota." Sai abin bai yi ma Amma daɗi ba, dan ta kitsa maranta kisan abin da ya zo duniya muddin rayayye ne, dan alwashi ne da ta ɗauka tsakaninta.
Da ta ɗauka tsakaninta da Allah ba ta haɗa jini da talaka ba. Ran ta ɓace ta juya ta yi tafiyarta. Abba ko a jikinsa har Ahmad ya ɗauko mota. Sannan suka kama aka saka ta mota, tana ta yarfa hannu tana rintsa ido. Kana Ahmad ya ja hankali har suka isa a hospital. Cikin gaggawa suka amshe ta aka ɗora kan gadon haihuwa. Hannu aka fara sanya mata, abu ya zo kusa dan HCM haihuwar take. Suka ɗora mata NC tsayin mintuna 15. To, masu sauraro, a nan za mu dakata. Ni Mami ba nake muku fata alkhairi.